Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sanya ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ɗan ƙasar Ingila Marc Guehi a matsayin wanda ke kan gaba a jerin 'yan wasan da za ta siya a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, in ji jaridar Football Insider. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wato Douglas Luiz, a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, saboda rashin tabbas akan makomar ɗan wasan tsakiya ta Thomas Partey, in ji jaridar ESPN. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Jeremie Frimpong yana da darajar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a kan euro miliyan 40 a lokacin bazara mai zuwa, in ji jaridar Sky Sport Day. An bayyana cewa koci Antonio Conte zai zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a kakar wasan shekarar 2024 zuwa 2025. An tabbatar da cewa tuna aka cimma yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu, in ji Ilario Di Jobam. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi bincike game da yanayin ɗan wasa Timo Werner, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, kuma za ta iya yin tayin sayansa a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, kamar yadda jaridar Sky Sport Day ta bayyana. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na sha'awar siyan ɗan wasa Ronald Araujo. An bayyana cewa mai tsaron bayan ɗan ƙasar Uruguay bai yi watsi da sha'awar kulab ɗin na Jamus ba, wanda ya shafe shekaru 2 yana sanya ido a kansa. Sai dai an bayyana cewa da wuya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sayi mai tsaron bayan, kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nuna sha'awarta na son tsawaita kwantiragin ɗan wasa Ronald Araujo, in ji Florian Plettenberg. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Francisco Kamada da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan suna tattaunawa akan tsawaita kwantiragin ɗan wasan na zama ƙwararren ɗan wasa a ƙungiyar farko. An bayyana cewa zai iya sanya hannu akan kwantiragi da zarar ɗan wasan ya cika shekaru 16 a duniya. Matashin ɗan wasan ɗan ƙasar Italiya, an bayyana cewa yana son ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan wasa ne kawai, duk da sha'awar da wasu manyan ƙungiyoyi ke yi masa, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yanke shawarar sanya ɗan wasa Joshua Kimmich a matsayin babban fifikon ɗan wasan da za ta ɗauka a jerin 'yan wasan da za ta nema a bazara mai zuwa. Rahoton ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ta Barcelona Xavi Hernandez ya riga ya yi magana da ɗan wasan, kuma a shirye yake ɗan wasan ya koma ƙungiyar, inji Manu Sanz. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG ta ci gaba da kasancewa cikin ƙungiyoyin da ke son ɗaukar ɗan wasa Gabriel Moscardo. An bayyana cewa gasar neman ɗaukar ɗan wasan a buɗe take kawo yanzu, gami da ƙungiyoyin Ingila da suka matsa a neman sa. An bayyana cewa kawo yanzu babu wata yarjejeniya da aka cimma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan ɗan wasan, kuma ɗan wasan baya kama da zai koma ƙungiyar ta Chelsea a wannan matakin, inji Fabrizio Romano. Wani labari ya tabbatar da cewa an yi wa ɗan wasa Pablo Gavi tiyata a yau bayan mummunan raunin gwiwa da mahaɗar ƙafarsa da ya samu. Barcelona na fatan Gavi zai dawo a farkon kakar wasa mai zuwa, kamar yadda ake sa ran ɗan wasan ba zai iya buga sauran kakar wasa ta bana ba, gami da gasar Euro 2024 da kuma gasar Olympics. A wata ƙididdiga da fagen wasanni ta yi, ta gano cewa tun bayan da ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya cika shekaru 30 a duniya, ya buga wasanni 478 inda ya zira ƙwallaye 404 kuma ya taimaka aka zira ƙwallaye 92. Gaishe da akuya mara gemu. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica mai shekaru 20 a duniya, wato Antonio Silva, ya kasance babban abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke nema gami da neman siyansa a lokacin bazarar shekarar 2024, in ji jaridar Plenty Goal. An tabbatar da cewa ɗan wasa Nahuel Molina na shirin sanya hannu kan sabuwar yarjejeniyar dogon lokaci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid.
An fahimci sabon kwantiragin nasa zai hada da yarjejeniyar sakinsa akan kuɗi euro miliyan 70 ga ɗan wasan bayan na ƙasar Argentina na gefen dama. An bayyana cewa Molina zai zama muhimmin ɓangare na aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a yanzu da kuma nan gaba, bayan tsoita kwantiragin kocin ƙungiyar Diego Simeone. A nan kuma, a wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Pep Guardiola ya yi magana akan murmurewar raunin Kevin De Bruyne. Guardiola ya ce idan ɗan wasan zai dawo a watan Janairu, damarsa ce. Ƙwallon ƙafa ba ta ɗaukar ɗan wasa yana fafata wasa tsawon shekaru 21, kuma lokaci yana tafiya. Abin takaici ne ya ji rauni, kuma dole ne ya murmure sosai. Ya shirya sosai, kuma ba na tsammanin bayan mako guda zai zama cikakken mai lafiyar da zai iya buga wasa, in ji Pep Guardiola ga ɗan wasa Kevin De Bruyne. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da GoTV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data Application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma 09137242929 ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.